Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake sa mu farin ciki, yake ƙara sa mu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka. Za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Muna amfani da wannan dama wajen sanar da al'ummar birnin Maiduguri cewa mun buɗe sabon ofis a nan Baga Road opposite Taj Bank. Sai kuma ofis ɗinmu da ke birnin Ngaoundéré na ƙasar Kamaru, shi ma mun sake buɗe shi. Sannan mun samar muku da ofis a birnin Kwatano na ƙasar Benin. Sai kuma ofis ɗinmu da ke birnin Injamena, inda shi ma muka sake buɗe shi. Muna nan muna ci gaba da ayyuka a waɗannan sabbin ofisoshin da muka lissafa. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala.
Shirin matar mijinta a satin da ya gabata.
Me kake so yanzu?
Safiya Habib.
Me kace?
Safiya Habib.
Shin wai da gaske ne abin da ya faru tsakanin Safiya Habib da Umar Faruk?
Malam ya dai?
Lafiya ƙalau malama.
Na ka kura min ido sai kallo na kake, kawai kai abin da ke gaban ka mana.
Ake ce abin da ke gabana.
Alhaji, yarinyarka ta samu facial attack a cikin zuciyarta. Sakamakon wani abu da yake damunta a cikin zuciyarta ko wani abu da ta ɓoye shi a cikin zuciyarta bata bari wani ya sani.
Heart attack.
Abin da Allah ya nufa ya riga ya faru. Kuma ba mu da wata makawa akan abin da Allah ya kaddara mana. Sannan kuma Alhaji, magana aikin nan an riga an kammala, kawai kai muke sauraro.
To dama wannan kawai nake so.
Insha Allah nan gaba kaɗan komai zai daidaita.
Na gode da irin ƙoƙarin ki Hajara, amma ba na so a riƙa yin nisa da ita.
Wannan bawan Allah da kake gani sunan shi Umar Faruk. Daga ranar da ya alkawari iyayensa za su kawo kuɗin aure gidansu Safiya, ba a sake jin labarinsa ba. Daga shi har iyayen nasa, kuma duk wata hanya da za a gan shi a kulle take.
Duk lokacin da yake son ki gani, in kin tashi kawai ki rintsa idon kawai sai ki imagine, sai ki ga ni a kusa ki, kawai za ki gani.
Kawai.
Eh.
Shi alaka ce marar biyu, ya za a tarwatse jinin rodi da ya tsayo. Dan zuciyar da so ta karɓa har ta mamayo, ta zama kamar ruwa a kwaɓa, ba a raba su gaskiya.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Barka ne.
Barka dai.
Ya gida?
Lafiya kake?
Da Allah tambaya nake dan so.
Allah ya sa na sani.
Tun ɗazu ina tsaye a nan ne, ban sani mutanen gidan nan na gan shi a rufe ko.
Wannan gidan ka san tun da matar gidan ta rasu. Kai ba mutane.
Matar gidan ta rasu?
Ta rasu.
Allah sarki, Allah ji kanta.
Amin.
Dala na ce in ba damuwa zan ɗan yi maka wasu 'yan tambayoyi ne saboda wata gaskiya da Allah ake son sani da Allah, amma ka yi haƙuri ba.
A'a ba damuwa, amma ba sauri nake yi ka faɗa.
Ok, ba ta ma lokaci ba. Abu ne ɗan wannan da Allah ko ka san wannan mutumin a wannan gidan?
To, ni dai ɗan layin nan ne kuma ga gidanmu. Amma wannan fuskar ban taɓa ganin ta ba nan area.
Na gode, amma da Allah in ba za ka damu ba. Da Allah ita matar gidan nan ta kai kamar yaushe da rasuwa?
Za ta yi wata 5.
Wata 5. Bayan rasuwarta kuma ba wasu wanda suka zo gidan suka tare?
A gida a kulle yake ba kowa tun da ta rasa haka yake ɓam, ba wanda ya tare.
Ok, to, na gode.
Shikenan?
Shikenan, na gode. Na gode. Sai an jima.
Likita, ya ake ciki ne?
Alhamdulillah, mun yi ƙoƙari, insha Allah yanzu ta dawo cikin hayyacinta.
Alhamdulillah. Mun gode ma Allah.
Masha Allah.
Mun gode ma Allah. Gaskiya na ji daɗin wannan bayani da kai mun.
Masha Allah.
Allah ya saka da ne.
Ya jikin ɗan uwana.
Kai haƙuri. Ɗan uwanka mun rasa shi, Allah ya masa rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan uwa, kai haƙuri. Kullu nafsin za'iqatul maut. Duk mai rai mamaci ne. Safiya, yanzu irin wannan abin da kika aikata, da da ƙarar kwana, me za ki je ki gaya ma Allah? Ba irin tarbiyyar da na baki kenan ba. Yanzu da da ƙarar kwana kin mutu shikenan. Kina ganin cewa Allah ba zai jarrabe ki ba? Wace ce ke? Saboda kina takama ke 'yar Alhaji Habibu ce. To Alhaji Habibun da kansa bai gagara Allah ya jarabce shi ba. Ballantana kuma 'ya'yansa. Don haka ina jan kunnenki, ya kamata ki gane duk irin abin da Allah ya jarrabu bawa da shi, to kamata ya rungumi ƙaddara. Babu wanda ya wuce jarabtar da Allah zai mishi, ba don baya son ka bane. Haka kuma duk irin abin da Allah zai maka na alheri ko makamancin haka, shi ma ba don kafi kowa bane a wurin Allah. Sai don haka Allah ya ga dama.
Umar Faruk, na ka tafi ka bar ni tsawon wannan lokacin. Dama na san ba za ka gudu ba ka bar ni. Don Allah ka gaya musu ba za ka ƙara tafiya ka bar ni ba.
Ya Allah.
Na ka je.
Matar mijinta, matar mijinta, kun ga matar mijinta.
Al-Yusra tushen magani, akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu tabbas maganin Al-Yusra yayi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
To, likita, wannan rubutun ai ba zan fahimci yanayin rubuce-rubucen ku ba, amma su wannan magunguna ne ko kuma ya abin yake?
A'a, ba magunguna ba ne ba. ‘Yarka ta samu cutar ƙwaƙwalwa wanda ake kira psychoaffective disorder, wanda ya haifar mata da cutar mantuwa.
Likita, ban fahimce ka ba, kamar yaya cutar mantuwa?
Cutar mantuwa ita ce mutum zai dinga ganin abubuwa amma kuma me a zahiri ba haka suke ba. Wani lokacin mutum sai ya ga kare sai ya tunanin cewa zaki ne, ko kuma mutum ya ga igiya sai ya tunanin cewa bindiga ce. Irin wannan ne za ka ga mutum yana gudu, yana ƙara, yana neman taimako. Most especially ma yara, za ka ga cikin dare suna ƙara suna a zo a taimake su. Sai kai tunanin cewa aljani ne, amma ina wannan cutar ce ta hallucination disorder. Za ka iya ganin abu a zahiri ka yi tunanin cewa gaskiya ne, saɓanin kuma yadda yake a zahirance.
Likita, yanzu me abin yi?
Kar ka damu, amma fa ba nan ne asibitin da ya kamata a.
A kawo 'yarka domin kula da lafiyarta ba. Gaskiya tana buƙatar ganin psychiatric doctor. Ah, no, kar ka damu baba, kar ka damu, ka kwantar da hankalinka. Zan haɗa ka da wani ƙwararren likita. Abokina ne kuma mutumin kirki ne. Ba shi da matsala. Insha Allahu zai ba ta kulawa sosai kuma za a samu nasara. Da yardar Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ku dai kawai ku ci gaba da yi mata addu'a. Za ta samu lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mu je ku?
Mai gida?
Eh?
Wai da Allah nan shagon ba shagon printing ba ne?
Nan shagon ɗinki ne. Ɗinki ne, printing sai dai ka je bakin titi can, a can ake printing. Amma nan ɗinki ake yi.
Kai.
Wancan bakin titi. A nan ne ake printing.
Nan ɗan tsaya. Wani nan ba shine shagon wani Jamilu ba?
Jamilu. Ah. Asalin mai shagon nan sunan shi Usman. Ƙani ne a wajena, ni ma a nan nake ɗinki. Amma printing sai dai ka je bakin titi.
Ina zuwa, bari ga nuna ma wani abu. Yawwa, wannan babban aminin Jamilu wani mai wannan shagon kullum suna nan gurin tare.
Wannan fuskar ban taɓa ganin ta a nan wajen ba. Ka dai titin ka tambaya. Amma nan asalin mai shagon nan sunan shi Usman. Ƙani ne a wajena, ni ma a nan nake ɗinki. Fashion muke na mata. Ɗinki muke na fashion na mata. Ka tafi bakin titi ana printing.
Hai! Shikenan. Na gode.
Okay.
Alhaji, ai yau washar nake ji na wallahi.
Wannan area taka ba laifi ai.
Wallahi Allah haka muke dan zuwa muke dan matsewa.
Dan jawo mana wannan ta zo nan, yar farar nan ta farar nan.
Yanzu nan gurin ta ce mu zo?
Eh, ai shine abin mamakin. Kuma gashi ba ta ɗaukan waya.
Ni dai wallahi. Ni dai wallahi da na san nan gurin ta ce mu zo, wallahi ba za mu zo ba. Nan aka gama ai sai aka kama 'yan iska.
Salamu alaikum. A dan Alhaji yana kira.
Dan Allah ya sauri kira.
Na ɗauka ma wani guri za ta ce mana mu zo.
Ke? Ke da gidan uban waye ana miki magana har da wani mummunan kallo da tsaki?
Ni ba 'yar uban kowa bace ba. Amma wacce ta san mutuncin kanta ce kuma take kare mutuncin kanta.
Allah ko?
Ƙwarai.
Da alama kina buƙatar gyaran zama.
Dan Allah ka yi haƙuri, ina tunanin bata san waye ne kai ba.
Ke? Kin san waye shi da zaki mare shi? To yau zaki gana.
A'a. Rabu da ita kawai. Ka ƙyale ta. Ai ko ɗaga mata murya ba na so a yi.
Ai na so ka banni na zuban mata da haƙora.
Ba buƙatar haka. Ko ba yau ba duk gunda ka ganta ba ruwanka da ita. Wannan shi ne Kano na farko da wani ɗan adam ya taka min burki a rayuwata. Dan ko namiji na mara, na mari banza ba abin da zai faru. Amma sai gashi mace ta ɗaga hannunta ta mare ni.
Safiya, calm down mana.
Kwantar da hankalinki. Na ji wani abu a raina, kuma shi ma wannan shine karo na farko da na ji shi. Ina son ki sosai. Son ma ba na wasa ba don na fuskanci ke jaruma ce. Ki haƙuri kai mu ɗaura inda aka tsaya.
So?
Wa alaikas salam. Na zo wodin Umma baka nan. Ok, doctor yana neman ka.
Yawwa, doctor.
Ya kai?
Wallahi yaro na ne bai da lafiya, yana da taɓin hankali. Kullum sai mun zo asibiti amma babu canji.
Amma ko kin ga Dr. Arif?
Ina, ban gan shi ba.
Ki haƙuri ki ɗan jira. In kika gan shi insha Allah matsalan ki ya zo ƙarshe.
To alhamdulillah.
Insha Allah. Saboda yana ɗan da sabgogi da yawa ne, kin gane?
Masha Allah.
Yawwa, insha Allah ki haƙuri. Yana zuwa ba daɗewa ba.
Ya
Doctor ya zo. Kin gane?
Na gode.
Yawwa, thank you.
Za ya sha wuya.
Matar mijinta ce, jure da wuya.
Taimaka min ɗan uwana ne wanda aka yi garkuwa da shi aka dawo da shi. Kwakwalwarsa ta samu taɓo.
To ku ɗan yi haƙuri Allah ku jira doctor yana zuwa. Kun gane?
Amma likita muna ta zuwa ba ma samun ganin sa.
Duk da hakan dai da kun yi haƙuri. Duk ƙasan nan babu likitan ƙwaƙwalwa kamar sa. Da za ku yi haƙuri ku tsaya har ku gan shi da ya shi gaskiya. Dan na tabbatar in ya gan ku za ku samu waraka.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda kuka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su da aljanu kala-kala ne. Akwai na gamu, sannan kuma akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme. Wata kuma zai bata ta yi arma amma zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana ta aihuwa ne kwata-kwata. Sannan akwai aljani wanda yake bata mutum dukkan lamuransa. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwancin shi ya koma baya. To yanda al'amura na yake, a ce aljani ya zuba ma cuta ko ta waya ko a fili, zan ce ka riƙe daidai wurin da ke ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo da izinin Allah, mutane sun sani. Sannan yanda aiki na ke, kamun in kama iska sai na sa ajiyar da yamma a jikinka ya kwashe ta, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada kwata-kwata insha Allah. Da kai sai ka zo inda nake ba, in dai ka samu lambar mu, da izinin Allah za mu ma aikin ka kana cikin gidanka nan take, kuma za ka samu waraka insha Allah. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, sai su kira lambar mu kamar haka: 99 01 48 54. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa Karce Mun Wadata, daidai masallacin Juma'a Sabo, wajen tsohon wurin zamana. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Karce Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nihi tarne, ka je tudurwa sai ka wace masallacin Juma'a inda hanya ta rabu huɗu, za ga akwai rumfa wajen da ka tambaya da Malam Tasi'u Dan Gado za a gwada ma inda nake insha Allah. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe, daidai police station ta Rimin Keɓe, sun zo nan su kira lambar mu kamar haka. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali, gaban Salima Plaza, kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano, da ka zo ka tambaya da Malam Tasu za a gwada ma inda muke insha Allah.
Maraɗi sunan shi Malam Tasi'u dan anaji da shi. Da maganin aljanu waraka Allahu ya ba gwani ɗan gado.
Matar mijinta ce jure dafin wuya, mai santare nufin buwaye.
To, wato shi wannan al'amari daga fasa aurenta da wani yaro. Shikenan ta shiga cikin wannan halin. Kuma har ƙoƙarin kashe kanta ta yi. Amma cikin ikon Allah hakan bai faru ba. Abokinka shine ya sanar da ni cewa kai ne ya fi dacewa ka kula da lafiyarta a yanzu. Shi sa muka zo domin neman taimakonka.
To gabaki ɗayanmu za mu taru ne mu nemi taimakon Allah subhanahu wata'ala.
Gaskiya.
Ina ita mara lafiyar take?
Suna mota.
To, a je a shigo da ita, ita kaɗai.
Ba damuwa.
Babu wanda ya san shi, kuma babu labarinsa. Gidan ma da kuke magana nasu ne, to ba nasu ba ne ba.
Me yake faruwa ne haka? Idan aka bar labari irin wannan ba zan yadda ba. Yaudara ce ko kuma wani abu ne yake shirin faruwa?
Dan saurayi ya yaudari budurwa wannan ba sabon abu ba ne, kuma ba shine abin mamakin ba. Abin mamaki shine yadda dukkanin yadda mutanen da kuke cewa kun san sa tare da shi suke cewa ba su san shi ba. Gidan da kuka ce nasu ne aka ce ba shi ba ne, kowa ya nuna cewa ba shi ba ne, babu wanda ya san shi. Wannan shine abin ɗaure kai ɗin kawai.
Ni Aisha na san Umar Faruk kuma ina chatting da shi. Amma daga wancan ranar zuwa yau, wayan shi gaba ɗaya ya daina shiga, an sauke layin daga kan WhatsApp app ɗin. Wai yanzu me abin yi ne Zakiru?
Musin.
Suna so.
Malama ki samu likita.
Duk mai rabo a duniya sai ya ga darasi, kafin a cin ma'arashi sai an ga akasi. Haushi da mai da martani ko babu ba'asi, sai masu nuna ƙi gaba ko sun haɗe ya tsintsiya.
Sannu kin ji?
Yawwa.
Ya sunanki?
Safiya Habib.
Me yake damunki? Tell me, me yake damunki?
Ku ne kuke damuna. Don Allah ku bar ni. Ku rabu da ni kawai na mutu.
Idan kwananki ya ƙare tabbas za ki mutu. To amma ba daidai ba ne ki ba wa wasu dama su lalata miki rayuwa har su zo su saki kina wannan hauka. Na ganin wannan ba ki wa kanki adalci ba.
Na tsani kalamai masu daɗi. Saboda gaba ɗaya yaudara ce. Da ma zagi na kai, da zan fi yarda da kai.
Ko da kuwa Umar Faruk ne ya furta miki waɗannan kalamai.
Ka san shi?
Na san shi. Na san maƙasudin da ya sa ya shigo rayuwarki.
Don Allah, don Annabi, ina zan same shi? Ina zan gan shi?
Safiya Habib, Umar Faruk bai shigo rayuwarki domin ya sanya ki a farin ciki ba. Ya shigo rayuwarki ne domin ya saki a cikin wani yanayi. Idan kika ci gaba da kuka, kika ci gaba da ɗaga hankalinki, to tabbas kin bar shaiɗanu sun yi nasara a kanki kenan, sun yi galaba a kanki. Idan kuma kika manta da shi kika daure, which I know it's not easy, to tabbas Safiya Habib ta yi nasara akan ƙarya.
Kana nufin Umar gabaki ɗaya yaudara ta yake?
Ba ke kaɗai ba, ya yaudari 'yan mata sun fi biyar.
Kuma a yanzu ma haka yana can tare da wata.
Allah ba zai bar shi ba.
Ke ma Allah ya kamata ki miƙa wa kukanki, ki gaya masa kukanki, saboda shi ne mai share hawaye. Kuma wannan damuwar da kike ciki kike sa kanki, to fa ba zan ɓoye miki ba, yana sa ainihin masoyanki cikin wani irin hali mara daɗi, shi kuma shegen yana can tare da wata.
Insha Allah na maka wannan alƙawarin. Ba zan ƙara kuka a kan shi ba.
Sassauci Islamic Medicine kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'an nan yana haifar da saurin inzali, sa'an nan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'an nan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi haihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'an nan yakan hana 'ya mace haihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'an nan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'an nan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'an nan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire, da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya, da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'an nan cibiyar Sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasan Bene sai saman Bene. A kiyaye, mun gode sosai.
Yauwa, ga waɗannan magunguna. Yauwa, kuma zan dinga ziyartar ta a gida insha Allah. Sannan kuma a kula ta dinga sha sosai sosai.
To ba komai, mun gode.
Eh, yauwa.
Mun gode.
Ba damuwa.
Muna godiya sosai sosai.
Yauwa, kuma ai na riga na baka lamba ta ko?
Eh, na karɓa tun a cikin ofis.
Eh, to abin da za a yi in dai da wani abu sai a tuntuɓe ni.
Na. To ba komai.
Mm. Yauwa.
Mun gode.
Hajiya, insha Allah ya ba ta lafiya.
Amin ya Allah, Dakta, mun gode.
Yauwa. Yauwa.
Hajiya, ai sai mu je ko?
Kun gama ne?
Mun gama.
Za ki iya tashi ko in ɗaga ki?
Ina tashi.
To tashi mu je.
Safiya, ya kike jin jikin naki?
Da sauƙi. Alhamdulillah. Baba, dan Allah, ku yi haƙuri da abubuwan da suka faru a baya.
A'a, babu komai. Mu dai fatan mu Allah ya kiyaye gaba. Ku tashi mu je.
Lallaɓa a hankali.